Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha namu mai suna Mai Ɓarota TV. A farko dai muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya azurta mu da wannan babban shehi, wannan babban malami da yake ba da gudunmawa a bisa ga addinin Musulunci da kuma abin da ya shafi ɗariƙa ta Tijjaniya, da irin ƙalubalanta da yake yi ma Wahabiyawa a bisa al'amarin da ya shafi ɗariƙa. Shine Maulana Ashek Mujtaba Mai Ɓarota. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara mai hazaƙa da ilimi, Allah kuma ya saka mai da alkhairi. Akwai abubuwa da muke saurara muna fahimta a cikin bayanan shi da yake mana na karatuttuka, da kuma waɗanda muke ganin suna ƙoƙarin bijirowa a bisa maganganun da yake yi, suna nema su rinƙa kawo, suna nema su rinƙa gogayya da shi. To ba tsaransu ba ne ba, saboda Malam Maulana Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota a ɓangaren abin da ya shafi ilimi ya zo ya yi musu nisa, ba kusa-kusa da su ba ne ba ma. Ya kawo maganan cewa Ibn Taimiyya kwarto ne, ya kawo kuma littafi kuma karantawa ya yi. Ai ba da ka yake ba, ba kuma ƙirƙirowa yake yi ba. A'a, littafi ne ya karanta, sai ya faɗi shafi, sai ya faɗi sunan littafi, kuma sai ya haska ma duniya kowa ya gani, ba ƙage ba ne ba, ba sharri ba ne ba. Sai ka ji irin malamai wai kamar su wani Abu Nabil na Ghana yana yin ƙoƙari. Ko da yake dai ba ma malami ba ne ba ma, ni mancewa ma na ma baki na ma ya ce malami, saboda mu mun saba da girmama mutane, shi yasa ma na ce malami, amma ba malami ba ne ba, don wannan jahili ne Abu Nabil daga Ghana, da wani wai shi As-Salafi, duk jahilai ne. Ba ma As-Salafi ba, ba Abu Nabil ba ma, hatta ko shi malamin nasu Alkanawi, wallahi ba tsaran Malam Mujtaba ba ne ba, ba tsaran shi ba ne ba wurin karatu. Kai, idan kuna so ku yi gogayya da shi, sai dai irin su, sai dai kai ba mura ma in muku kankan, sai dai ku je ku taso Ibn Taymiyyah. To shine mu dai a iya namu fahimtar, in dai karatu ne, madarar karatu, tsantsan karatu ake so a yi, a karanta littafi daga farko zuwa ƙarshe, dan shi ba karatun tsince-tsince yake yi ba. A'a, littafi, duk littafin da ya sanya a gaba sai ya karanta shi tun daga farko zuwa ƙarshe. To in dai irin wannan karatun ake da buƙata, to sai dai in za ku je ku taso magabatanku irin su Ibn Taymiyyah, to su ne za mu san da cewa za su yi gogayya da shi a gurin abin da ya shafi karatu na ilimi. Amma dan irin waɗannan ƙananu ƙananu ƙananun waɗannan malaman nan naku, irin su Alkanawi, su Zinatul Fata, su ɗan tashan Bauchi, duk irin waɗannan malaman mu mun san ba tsaran shi ba ne ba a wurin karatu, domin su karatu ne na tsinci, a buɗe littafi a karanta daidai wurin, shi kenan an riga an gama da littafin. To shi malam tun da muka taso muke cikin zauren karatun shi, ko yau ɗin nan sai da muka zauna muka kwashi ilimi. Duk littafin da muka sanya a gaban shi, to daga farkon littafin sai mun sauke shi, sai an kai mana ƙarshe, kuma an kai sai an ƙara juyowa. Ilimi yake bayarwa, ba irin wannan ilimin na tsince-tsince ba. Saboda haka muna to alhamdulillahi, Maulana Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota radiyallahu ta'ala anhu, duk wanda yake a cikin garin Kaduna ya san wane ne shi. Ba ma wai abin da ya shafi ɓangaren ɗariƙa ba, a'a, hatta duk wani malami, in dai har malami ne a cikin garin Kaduna, midiyoyi da dama waɗanda suke zuwa tun kusan shekara 10 da suka wuce a baya. Akwai wani shiri da zan faɗe shi yanzu, in kuna so ma ku je ku tambaya akai, a cikin garin Kaduna ake gabatar da wannan shirin Guzurin Kiyama duk ranar Juma'a, kamar yadda Daurawa ke ba da fatawa na addinin Musulunci, haka ake sanya wannan shiri awa 1 duk ranar Juma'a. Tambayoyi ake ban turo ma malam daban-daban, kala daban-daban, yana amsawa, al'umma suna amfana. Kuma wannan shirin ya kai kusan shekara 10 ana gabatar da shi a cikin wannan tashar da ake kiranta da suna Liberty Radio. Wannan shiri shekara 7, wanda shine matashin malami wanda aka tsaida shi Duk an duba an ga wani malami ne wanda ya cancanci a sanya a cikin wannan shirin wanda zai ba da wannan gudunmawa ga musulunci. Duk a cikin matasan malamai a wannan lokacin aka ga ba wanda ya cancanci a sa shi a wannan shiri sai babban malamin mu Sheikh Mujtaba Abdullahi Mai Barota, shi aka sanya a cikin wannan. Kuma shekara 7 zuwa kusan shekara ma 10 yake ba da wannan fatawa, har yau ba a daina ba. Kai shirin ma yanzu gashi ma ya yi nisa sosai, har an so ma sanya shi a Kano da Abuja. Yana nan kullum a rinka saurarawa. In kai ba ɗan garin Kaduna bane, baka kira ka tambaya ƙarfe 3. Ok, ƙarfe 4 ne da rabi, ba ƙarfe 3 ba ake gabatar da wannan shiri duk ranar Juma'a ta duniya. Duk Juma'a ake gabatar da wannan shiri ƙarfe 4:30 duk ranar Juma'a. Sannan ku da kuke kai Abu Nabil da Abu Asalafi da kuke ta waɗannan kuke nema ku yi gogayya da malam, wani shekara nawa kuka yi kuna ba da fatawan da al'umma suke amfana da shi? Wannan shirin yanzu ma zan sanya muku shirin kaɗan daga ciki ku ji. Shekara 7 zuwa shekara 10, kullum duk sati duk ranar Juma'a malam sai ya bada fatawa. Bari ma ku ji ma shirin ma.
Inda malam zai mana batu wato karatu cikin koyarwar Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzo kan mai.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum, barkanmu da uwar haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Guzurin Kiyama. Shirin Guzurin Kiyama dai har kullum shiri ne wanda a kullum kan wayar mana da kai kuma ilmantar da mu, kana ya zaburar da mu bisa irin guzurin da ya kamaci da ni da kai da ke da ku duka mu da bukatun a duniya domin dacewa da kyakkyawan guzuri a gobe kiyama. Sannan shirin shiri ne wanda kan yi tattaki zuwa ga majalisin malamai, ustazai, shehunne da kuma ɗaliban karatu domin yin karatu tare da su cikin koyarwar Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzo Annabi Muhammad.
Wani aiki ne Allah ya fi so? Qala as-salatu.
Sako ya shigo.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum, barkanmu da uwar haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Guzurin Kiyama. Shirin Guzurin Kiyama dai har kullum shiri ne wanda a kullum kan wayar mana da kai kuma ilmantar da mu, kana ya zaburar da mu bisa irin guzurin da ya kamaci da ni da kai da ke da ku duka mu da bukatun a duniya domin dacewa da kyakkyawan guzuri a gobe kiyama. Sannan shirin shiri ne wanda kan yi tattaki zuwa ga majalisin malamai, ustazai, shehunne da kuma ɗaliban karatu domin yin karatu tare da su cikin koyarwar Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tare da ni har kullum dan ku jikan ku kanan ku abokin ku dan uwan ku masoyin ku wato Salisu Suleiman Sarkin Yaki. A inda a yau shirin na Guzurin Kiyama ya sake yin tattaki zuwa ga zawiyar nan na Sheikh Mustapha na Sheikh Malam Abdullahi Mai Barota, Tudun Wada Kaduna. Inda a yau malam zai mana karatu akan yi wa iyaye biyayya domin mu ji mu da mukamar ka don mu dace da kiyan guzuri a gobe kiyama. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Da yadda Allah ya ce a mai bauta Qur'ani saboda girma da isa da falala da daraja irin na iyaye, sai Allah ya ce iyaye kuma a kyautata musu. Allah yana cewa wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wa la tushriku bihi shay'a, kada ku hada shi da komai wurin bauta. Sai ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu ko da ba musulmai bane, ku yi musu biyayya, sai dai in sun ba ku umarni abin da ya saba ma addinin Allah. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, ba a biyayya ga abin halitta wurin saba ma ainihin mahalicci.
Wata idan iyaye suke maka umarni kai wani abubuwa da ba su da kyau malam, ka bijire musu malam.
Wannan shine, amma kai musu biyayya ko da ba musulmi bane, ka kyautata musu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Sai Allah ce wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. In sun matsa maka, sun takura maka ka aikata abin da ya saba ma Allah, Allah ce kada kai musu biyayya. Amma duk da haka wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, ku zauna da su a cikin duniya da ainihin kyautatawa, in ji Allah. Har ila yau Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya mana cikin haƙƙin iyaye, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai ce wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka ya yanke hukunci kar ka bauta ma kowa sai shi, ba a bauta ma kowa sai Allah. La ma'buda bi haqqin illa Allah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Allah ce ka rinka faɗa ma iyayenka magana na karamci, kana Girmama su, in ka zo gaban su ka tsugunar da fakafakan kaskanci, ka tabbatar da iyayenka ne. Kada ka bari mahaifiyarka tana faɗa kana faɗa, ballantana ka yi mata tsawa, ballantana ka ma mahaifinka tsawa. Wala tanharhuma, Allah ya ce kar ka yi musu tsawa. Iyaye yadda suna cikin yaddar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ridallahi fi ridal walidaini wa suqtullahi fi suqtul walidaini. Yaddar Allah tana cikin yaddar iyaye, fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Idan iyayenka sun yadda da kai, Allah ya yadda da kai. Idan iyayenka sun yi fushi da kai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi fushi da kai. Har ila yau Allah yana cewa wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu wahnan ala wahan wa fisaluhu fi amain an ashkur li wa liwalidayya wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya ce mun riga mun yi wasiya. Malaman tafsir suka ce wasainal insana ai amarnal insana, mun ba mutum umarni biwalidayhi ihsana, ya kyautata ma iyayensa. Domin mahaifiyarka hamalatu ummuhu wahnan ala wahan, mahaifiyarka ta ɗauke ka rauni akan rauni, rashin lafiya, ciwon mara, yawan tashin zuciya, kwaɗayi, laulayi, ta ɗauke ka har wajen wata 9, sannan ta zo ta shayar da kai shekaru 2. Kai Allah ya ce anashkurli, wallahi ka gode mini ni Allah, wali walidaika, sannan ka gode ma iyayenka da suka kawo ka duniya, musamman ma ka samu kanka a turba ta addinin musulunci, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal kasirin. Duk wanda ya addinin musulunci. Har ila yau Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin haƙƙin iyaye wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Saboda haka wajibi ne mu zama masu biyayya ga iyayenmu ga kuma kyautata musu.
A malam, ga batun auratayya, so da yawa sai ka ji ana ta cece kuce, an ce ka ke tsakanin iyaye da su irin wa'annan 'ya'ya malam. Malam, a ɓangaren auratayya malam, shin ya inganta 'ya'ya su bi iyayensu a yayin da suke bukatan su auro wani ko kuma wance?
Sosai kuwa, a cikin mazhaba ta Malikiya ma ba a yarda mace ta zaɓin makanta miji ba. Mahaifinki shi zai kawo miki miji a ƙa'ida ta Malikiya idan har ke budurwa ce, amma bazawara an ba ta dama ita ta zaɓi wanda take so ta aura. Idan mahaifinki ya kawo miki miji, ai ba zai kawo miki abin da zai cutar da ke ba. Kar ki ce sai ɗan beauty, sai mai Hennessy, sai mai Prado, sai mai Infiniti, sai mai gidan sama, sai Alhaji, sai ɗan siyasa, sai sarki. A'a, in mahaifinki ya kawo miki amsa ki ce baba na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To malam, ina aka kai batun auren dole malam da za ku ji ko malam?
Kuwa a cikin mazhaba ta Malikiya ma ba a yarda mace ta zaɓin makanta miji ba. Mahaifinki shi zai kawo miki miji a ƙa'ida ta Malikiya idan har ke budurwa ce, amma bazawara an ba ta dama ita ta zaɓi wanda take so ta aura. Idan mahaifinki ya kawo miki miji, ai ba zai kawo miki abin da zai cutar da ke ba. Kar ki ce sai ɗan beauty, sai mai Hennessy, sai mai Prado, sai mai Infiniti, sai mai gidan sama, sai Alhaji, sai ɗan siyasa, sai sarki. A'a, in mahaifinki ya kawo miki amsa ki ce baba na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To malam, ina aka kai batun auren dole malam da za ku ji ko malamai kuna ta cewa iyaye su daina auren dole malam?
Eh to, auren dole bai inganta ba, ba a yadda uba ya ma 'yar shi auren dole ba. Ko da mahaifinki ya kawo miki wanda ya ce gashi na baki dama ki aura, in kin ga zuciyarki ba ta so, za ki iya gaya wa baban, ki ce baba tsakani da Allah bana son ka kai ni ɗakin miji kuma in zo ina samun matsala da wannan.
Kamalan magana da kuma taushin murya malam kenan ko?
Cikin kamalan magana tausasawa, babana bana son ka kai ni ɗakin nan zaman aure in zo in rinƙa jawo maka abubuwan da ba su da kyau. Babana ka yi haƙuri, wallahi wannan mutumin ni bai kwanta min a raina ba. Shikenan.
Ba ki ɗauki kafa ki gudu ba.
Ba ki ɗauki ƙafa ki gudu ba ko ki rinka kokoni. Ai ana so tsakanin ɗa da uba ko ƴa da uba a samu kyakkyawan fahimta.
To malam, haka kazalika ma a tsakanin mazaje ma duka abin haka yake?
Sosai ma kuwa, ai a ƙa'ida manzala sallallahu alaihi ya ce, ya zo a cikin Attaura, manzala sallallahu alaihi ya ce man balagat lahu ibnatuhu isnati asharata sanatan falam yuzawwijha fa asabat isman fa ismu zalika alai. Duk wanda yarsa ta kai shekara 12 bai mata aure ba ta aikata zunubi, to za a rubuta ma uban. To shi yasa manzala sallallahu alaihi ya ce inna min haqqil walidi ala walidihi an yu'allimahu alkitabata wa an yusina ismahu wa an yuzawwijahu idza balaga. Haƙƙin ɗa mace da namiji both side a wurin mahaifi, inji manzan Allah, na farko an yuhsina ismahu, in ka yi faɗa ka sa mai suna mai kyau, inji manzan Allah.
Na'am.
Eh, Na biyu, wa an yu'allimuhu alkitabata, ya koya masa karatu da rubutu. Wannan both side, mace da namiji. Sai ce wa an yuzawwijahu iza balaga. Idan ɗanka namiji ko mace ta balaga, to kai zaka aurar da ita. A ka'ida na addinin Musulunci zaka ma ɗanka auren farko, sauran auren kuma zai ci gaba da yi da kansa.
Malam, da ka faɗa haka sai na tuna da wata tambaya da fito daga bakin wata bayan Allah mai suna Aminatu daga karamar hukumar Zaria, gidacin birni kenan malam. Tace, malam, don Allah samarin fa bana sai a hankali. Malam, dan Allah ba ni shawara, wani irin miji ne ya kamata da mukan rikan aura?
Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu illa takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Annabi ce idan ya zo neman auren ku, abin da za ku duba ɗabi'arsa da addininsa, ba ɗan beauty ko kuma mai kuɗi ba, a'a, ya halin sa yake, ya ɗabi'arsa take, shikenan. Wa in kiftum ailatan fa sawfa yughnihumullahu min fadlihi in sha. In mutum ya kasance talaka ne, Allah zai iya azurta shi daga baya. Wannan shine.
Watan dai ba batun yana da mata ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu ba kenan za mu iya cewa malam, kamar yadda wasu mata suke faɗi.
Wannan ba shi ba ne. Mace ɗaya, biyu, uku, duk umarni ne na Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne yake cewa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Da Allah ya fara ma ce masna, biyu biyu, wa thulatha ko uku uku.
Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin irin gudunmawar da na sanyo muku yanzu. Gashi nan kun ji ta da yake bayarwa shekara da shekaru a gidan rediyo. Bayan wannan akwai wuraren maulidai da yake zuwa yana faɗakarwa, yana ba da gudunmawa ta musulunci. Bayan wannan akwai wurare na mahadarori da ake shiryawa. Bayan wannan akwai wurare da ake shiryawa wanda za a yi na abin da ya shafi ko walima haka, akan kira shi ya je ya lakca akan waɗansu abubuwa. Bayan wannan ga makarantu da yake yi, yake ba da karatu bayan sallan asubahi har zuwa gari yau, har zuwa ƙarfe 10 na rana. Muna zaune muna ɗaukan karatu, ɗalibai daban-daban daga wurare daban-daban suna zuwa suna ɗaukan karatu a gurin Maulana Sheikh Mujtaba Mai Barota radiyallahu ta'ala anhu. Kai Alkanawi, ko a cikin Kanan ma ba mu san takamaiman ina ne ma wani masallaci ne ko kuma wace makaranta ce ko kuma wani gidan rediyo ne wanda kake ba da irin waɗannan gudunmawan da malam da Maulana Sheikh Mujtaba Abdullahi Mai Barota yake bayarwa. Ba mu ji kowane guda ɗaya ba. Mun shigo har Kanan ma mun yi tambaya ma akan kama, an ce mana ma ba a ma garin Kanan ma. Mun zo mun tattambayi mutane da dama don muna son ma mu ji a ina ne ma kake, ina ne inda kake ba da gudunmawar. Sai gashi mun yi tambaya da dama, waɗansu ma sun ce su ba san ma inda kake ba. Waɗanda ma muka samu ma suka ce sun san ka ne, su sun ce kawai suna ganin ka ne a waya. Takamamme ma ba a san wani takamaiman makaranta ko wani masallaci ko wani santa da kake zama kake ba da wani ilimi ba wanda za a ce gashi na al'umma suna amfana da shi. To shi Maulana wannan gidan rediyo ne ma kaɗai, banda makarantu. Gidan shi idan ka zo ɗaki ne ƙanƙame man falo, littattafai ne gashi nan kamar yadda kuke gani a yanzu haka. Bayan ƙofar gida, bayan an cika cikin gida har ƙofar gida, jama'a ne suke zuwa suke amfanan karatu, ana ɗaukan karatu, ana amfana, al'umma daban-daban. To saboda haka wallahi malam ba tsaran ku ba ne ba, ya yi muku nisa nesa. Ko Baffa Hotoro da malam ya je ya zauna da shi, kawai ya je ne ya zauna da shi ba wai dan ya kai ba ne ba. Eh, kawai saboda irin abubuwan da yake yi ne na cin mutunci ga shehinnanmu, shi yasa malam ya je ya nuna mai shi ba komai ba ne ba. Kuma a lokacin da muka je Kanan ma, a cikin Hotoron da ake maganan Hotoron, shi Baffa Hotoron da ake jingina sunan shi da Hotoron, a cikin Hotoron ne nake tambayan waɗansu al'umma a kan shi, suka ce wallahi ba su ma san shi ba, ba su ma san wane ne shi ba ma. A cikin malamai da ake tinƙawo da su a cikin Hotoro ko kuma a cikin garin Kano ma ba ma a lissafa shi. To saboda haka wannan abun nan da kuke ƙoƙarin yin gogayya da malam, wallahi ba tsaran ku ba ne ba, ya riga ya muku nisa wallahi. Ba alhamdulillah. Kuma ina son in sanar da ku cewa in har za ku ci gaba da yi ma malam irin abubuwan da kuke ƙoƙarin yi na kawo jiki a gare shi, to wallahi mu za mu ce mai ya ma daina muku raddi. Mu za mu dawo muna muku raddi. Duk abin da kuka yi akan shi, mu za mu dawo mu yi muku raddi aya da hadisi. Dama Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, har zuwa ƙarshen aya. To saboda haka in har kuka ci gaba To mu za mu rinka kawo muku, za mu ce malam a'a, ya ci gaba kawai da faɗo abubuwan da yake faɗa na littattafanku da yake kawowa. Malam sai ya kawo littafi, sai ya karanta, ba da ka yake yi ba. Za mu ce mai ya ci gaba da wannan aikin. Idan kun taɓa shi kawai mu za mu rinka taɓo kun Allah ya so ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.